Kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka. A shirin ka kira mu za mu ɗauka.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare a cikin shirin wannan rayuwa. Shiri da yake zakulo da binkito lamari domin maga ta ina ya kamata a magance. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. A matafiyanmu da ke kan hanya, Allah ka yi su lafiya, na dawowa Allah da mana da su lafiya. Allah kuma ka azurta mu da haƙuri, domin akwai abubuwa da suke faruwa wani lokacin sai ka ji zuciyarka kamar ta buga. To amma idan Allah ya azurta ka da haƙuri, sai ka ga Allah ya taimake ka. To Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal gida gida, Baby Nice Taku a hannu guda, kuma ga abokanan tiri-tiri.
Haka kamar kowane lokaci dai. Talata dan Talata. Hamisu Musa Sidi.
To a nan ma ke. To ga Mala Aminu, barka da sauka.
To masarar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To ga wakilin Baba Gaza. To wakilin Baba Gaza na ina ji na faɗa shafin sada zumunta ma.
Wa? To. Unique.
Wana program na dubu kuma faɗa mana sashi yaƙin aka je shashin su na sada zumunta aka sami da aka ga daga nan ni nace to ni na miƙa masa ma wakilin Baba Gaza.
Shikenan.
Na miƙa masa ma shikenan. To Allah ya sa mu dace. Ni barka da shigowa.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. To masu sauraro, kamar yadda aka sani, ga wanda ya bi mu a cikin shirin da ya gabata tun ajiya, mun yi wani waiwaye ne al'amin.
Na'am.
Abin da yake faruwa da muke tunanin kama ake yi, sai aka dawo ake yi a tsakiyar rayuwa. To yanzu kuma abin ya juyo, kishi tsakanin 'yar miji da matar uba, wanda yake kaiwa tun suna yara ake kishi na har su zai 'yan mata.
Zamo abin gallazawa. A jiya a ko da ta kira ni, ta hana su su yi aure, kuma natan su ma sun ki auruwa.
A ba za su aure ba.
Duk wanda ya fito ya ce yana son su, tun suna yara take gana masa azaba. Yanzu gashi sun kai mizanin da za su yi aure. Ka san zuwa ta wai yaran sun je ɗaya an koya mata ɗinkin irin keke ɗin na irin ɗinki, a koya mata ɗinki. Wallahi in gaya maka, ta hana uban ya siya mata keke. Ƙarshe in gaya maka, sai saurayin ta ne ya siya mata keken take ɗinki. To akan keken na ma sai da aka je police station, aka yi kutun kutun kutun, aka kirkiro wani sharri aka faɗa. Ta ce mu anta Asma'u, yanzu saboda Allah kinga shi bai siya mana ba, gashi mu da kanmu muka nemo kanmu sana'a. Idan ta dafa abinci, tun suna ƙanana, in ta dafa abinci ba sa ƙoshi. Ta ce tun da take in dai a cikin gidan nan take, ta ce wallahi ita da kannanta ba su taɓa ƙoshi ba. Ta ce hakan ne yasa wata mata a unguwar ta tausaya musu, ta koya musu ɗinki. Aka je aka biya kuɗi a koya musu ɗinki. Aka ce mahaifin nasu ya siya musu keke su fara ɗinki, bai siya ba. Ta ce ta zo tana irin saurayinta ya zo ɗinnan, tana faɗa tun da ya san halin da ake cikin lokacin ma da yunwa suke kwana, sai dai irin ya je dan yi musu yan dabaru. Kaza yanzu dan Allah ba a haka bane ba, za ka je garin yan dabaru, saurayi ya zo ya sai keken ɗinki, saurayi ya sai abinci. Idan mara tsoron Allah ne, kaga ya samu gabar da ya san yaran nan ba su da wani gata sai gatan Allah, zai iya ɗaukar su ya je ya ruɗan musu kunne, ya je duk abin da ya ga dama ma zai iya yi ya dawo da su. To wai da ya sai keken, sai kuma ta ƙara wani ƙazafi, ta sharri, ta ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi kuma baban ya je kai yaron police station. Yaron ko ya ce kai dai ba uban arziki ba ne, ka je fa. Wai sarki ne ya ce fa, sarkin ne ya gaya masa, ya ce kai baka isa ka nuna min hannu ba wallahi. To ya je yaro ya ji an lissafo masa sharrika kala daban-daban. Ya ce shi kai, ya ce shi te, ya ce ni taimakawa yarka ne da na bata keke, taimaka mata ne, kuma da kace ba za ka aura min yarka ban ka, in ka ki aura min yarka sai me? Ka ga tozarta da cin mutunci. Ta ce Asma'u, kuka na dinka ina roƙon saurayin na, ina riƙe kafarsa, tana cewa dan Allah ya haƙuri, babanta ne kuma me, dan Allah ya daina. Ta ce yana ya lela masa, ya ce da har ya lelo, ya ce ka ji dai darajar wannan yar taka, tunda a tsakaninmu akwai soyayya, akwai soyayya da ita. Aka yi tun mutunci aka yi wa kuma duk silar wannan ita matan ubanci ta haɗa wa'annan abubuwa. Sannan jiya na fi gaya muku ce akwai yarinya da matar uba ta luguda ta dake ta har yi sai da ya kai jijiyoyin jikinta ya daina aiki, kuma ta samu ciwon zuciya yarinya saboda tsoro da fargaba. To yanzu dai jiya an mun yarinya Allah ya mata rasuwa. Yarinyar nan da na
sai ta zauna har mahadi.
Yarinyar da na gaya muku, na ce muku ga halin da ake ciki dai, wannan yarinya dai Allah ya karɓa abinsa, saboda yarinya ce ta riga ta da ku, kuma akan wai abin naira 20 ne, wai ko karara yake ko me, wannan abun da ake yi da awara karara ne ko me o.
Kara'i. Ai kina faɗa karara na to kara'i yake.
Shi to akan wannan abin shine abin da ya haddasa musabbabin abin da ya faru har ta je ta dake ta, ta hau kan ruwan cikin ta mata dukan kawo wuka saboda baba ta bata gidan. Daga nan kuma aka samu akasi, aka kai ta, aka ɗauki yarinya aka kai ta asibiti. Daga asibiti kuma yanzu dai an ba da tabbacin cewa yarinyar ta rasu, amma an ƙara ɗauka ta dai ajiya an kai ta asibiti. Ga abin da yake faruwa dai, bari ɗan kunna masu sauraro su ji.
Akan rasuwar wata yarinya da Allah ya mata a yau a nan layinmu, wato Mariri Magadawa. Allah ya mata rasuwa, wanda wannan matar mahaifin yarinya ta yi sanadiyar rasuwar ta sakamakon ta ci mata ƙara'i akan na naira 20. Kuma yarinyar ta ce ita bata ci ba, ta dage akan sai ta ci. Yarinyar ta cire kuɗin ta bata, ta biya ta kuɗin ƙara'in ta, still ta dake ta, ta da kai mata duka duka sosai, wanda har ta sanadiyar faɗuwa. Da ta sanadiyar faɗuwa kuma ta bi ta, ta turmushe ta, ta danne ta, ta shaƙe mata wuyanta. To dai yanzu ga wasu kuma za su ƙara wasu ɗan bayanai a kai.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai mutanen Magadawa muna cikin tashin hankali domin abin da ya faru a makwabtanmu abin ba daɗi wallahi tallahi, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mata kuma Ubangiji Allah ya ganar da ita, Allah ya sa a yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Assalamu alaikum.
To wannan shine takaitaccen bayanin da zamu iya yi a kai gaskiya, saboda abin ya riga ya yi tsanani. Yanzu kuma an tafi da yarinyan zuwa police station saboda an kamo matan. Time din ma da za a kama matan ma, saboda abin da bai dame ta ba ma baya jikinta, a kasuwa ma aka je aka same ta, wai ta tafi kasuwa. To dai mu dai wannan abu sai dai mu so inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma ga wata ma za mu samu wani ƙarin bayani a gare ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Wannan abu sai dai mu ce subhanallahi. Ina ɗaya daga cikin malamar makaranta ta yarinyar nan. Yarinya ba sawa babu fitarwa. Na dawo kawai na ji an ce wai an mata duka har komai nata baya amfani. Wannan rashin imani kiri-kiri. Ni dai ina jan hankali ga 'yan uwana mata, dan Allah, dan annabi, dan Allah mu rage zafi na kishi. Wannan duniya ba gurin zama ba ne ba. Dan Allah mu rage kishi. Yanzu yarinya ta rasu, abin tausayi. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata.
To wannan shine kaɗan daga cikin bayanan da za a yi. Wannan shine ga kuma maman ga yayar mahaifiyar yarinyar da za ta ƙara yin bayani kuma akai da kuma abubuwan da ta dinga faffaɗa muku akai dangane da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya wa Hajara rasuwa. Ni yayar mahaifiyarta ce sakamakon kihiyar uwarta ta ce ta shiga ɗakin ta ɗaukar mata abin ƙara'i na ₦20, ta rantse ta ce bata ɗauka ba. Ta ciri 20 ɗin ta bata, ta ce Allah ya saka mata, Allah ya isa, bata yafe ba. Ta same ta a ɗaki ta matse, ta yi mata duka, shine sanadiyar rasuwarta.
To wannan shine dai takaitaccen labaran da za a iya badawa gaskiya akan dangane da rasuwar yarinyar. Still kuma akwai kuma makota dai da yawa dai waɗanda suka kasance waɗanda za a iya samun bayanai. To amma dai waɗannan su ne dai bayanan da za mu iya cewa, sauran kuma bayanai kuma dai to dai kawai shine dai abin da za a ce.
Ta. A ce kayi duka, kayi duka, sai da komai na jikin yarinya ya daina amfani. Aka je aka yi mata wani scanning 30,000. Zan kira ni suna gaya mu yanzu an tafi da ita scanning a lokacin a shekaran jiya kenan suke cewa an tafi da ita. Ita uwar yarinyar ma bata nan, a wani gari take daban, ita ma ta bazamu ta tawo. Shi isa zaka ga da yawa yanzu mutane idan auren su ya mutu mata suke kasa aure. Dalilin da yasa shine ba su da wanda zai riƙe musu. Shi mijin bai isa da matarsa a gida ba, ta daki yaran, ta azabtar da su, ta hana su abinci, ta hana su zuwa makaranta, duk wata rayuwa ta cutarwa sai ta yi musu. Shine zaka ga 'ya'yan kaga da kansu suke matan wannan zuci, saboda in ka je ka auri mace ma mai 'ya'ya ka ta tafi, wannan ba za ta iya zama maka lafiya a gidanka ba, saboda tunanin waɗannan 'ya'yan naka. Shine zaka ga an samu waɗannan matsalolin. To irin wannan tsakani da Allah, wani wace irin rayuwa muke da zaka ga abubuwan sun lafa, amma yanzu sun dawo. Kuma yarinya kankanuwa, ai karamar yarinya, har me zaki da kai ki wasu ki sata ki zauna ki yi mata dukan irin yadda zaki faɗa da mutane.
Wannan malamar tasu daga ƙarshe take cewa mata, dan Allah dan Annabi mu rage kishi.
Haba.
Wannan ba kishi ba ne.
Hauka ne ya kamata a ringa Haba.
Wannan rashin imani ne. Wannan rashin imani ne.
So an ce suna da taɓin hankali kuma sun iya zama da mijin. Sun iya kici sina, sun iya hankalin su ras, lafiyar su kalau, ba wani ciwon ƙwaƙwalwa da yake damun su, ciwon masifa ne da bala'i da zalunci
Da rashin imani, akwai rashin imani ne babban al'amari da jahilci da kiyayya ta karara, domin wannan da
To kin ce an ci miki karara an ba da kuɗi.
Ai barin ga miki a maman Safina, duk matar da za ta yi wa 'yarka haka, duk matar da za ta yi wa 'yarka haka, kai ma ba ƙaunar ka take ba, ƙarya take.
Gaskiya.
Ba wannan zancen, wallahi babu ƙauna a ciki. Ai duk mai son uwa ya so 'ya'yanta. Duk ko wanda ma zai so uba ma ya so 'ya'yansa. Dan tun muna yara muke ji ana cewa wai mai son gore ya hada da magogi.
Sosai.
To ai abun gogewa ke.
wannan shine magana ta To ya za a yi a ce ke kina son uba sannan kuma za ki kashe masa ya, ko ki hana 'ya'yansa abinci, ko ki hana 'ya'yansa zuwa makaranta, ko ki hana su kwanciyar hankali a cikin gidan, bayan kuma idan ya dawo akan idansa ki ringa tarere su kamar irin ɗanyen kwai a hannunki.
Na ganin ido ba, na munafurci.
Na Munafurci ma, mummunan munafurci ma irin wannan al'amarin. Kuma idan an yi magana sai wannan ba kishi ba ne gaskiya. Ni ban yarda da wannan kishi ba.
Ka san Akwai wata mata da dadewa da aka taɓa rigima da ita akan irin haka. Idan aka gama abinci Wa kai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Amma dai kan gaskiya
Ka san yaran nan da zafin abincin take ɗebowa alu da yi ta yaba maka anu kai ta haka kana haka ka zubar, ƙarshe in kuma ka zubar ta dake ka.
Ta dake shi kai.
Ta da in ya zubar ta dake su haka ta dinka gana musu azaba, hannunsu a ƙone haka aka kama tana ƙona musu hannu, kuma goma ta kuma ta ce idan baban su ya da suka faɗa sai ta zane su.
Kuma maman Bahaisa, mata sun daɗe suna wannan abin nan ɗin.
Inna lillahi wa inna To ni sai in ce ina imanin mu?
Kin san me yasa na gaya miki?
Duk an san kana ji ko yaushe aka tashi bayani, duk sanda aka tashi bayani na mata ana faɗan cewa muna da imani, muna da tausayi, wannan haka yake.
A sai dai tausayi.
Kuna da tausayi.
Babu zancen imani.
A'a, muna da imani mana a wasu daga cikin mu ai ba za a rasa cewa
Imani ai duk gaba ɗayan mu ne maza da mata, amma na rantsa da girman Allah mata ko na sakan irin waɗannan ba su da
To ina to ina tausayin mu?
Ayyo, tausayi.
Ina tausayin mu da muke yi? Sai kai mamakin to wata mace in ka ganta wannan ko a zamanin kafirai ta zo wallahi ba ta sassauta ba.
Yo, in banda mace ba ta da imani wata sai tausayi, ya za a yi ta ganka kayi tuntuɓe ka ɓarje kafa ta kama kuka, ta yi maka kuka, kuma gobe a ganta gaban boka tana so a haukata ɗan ita ɗan kishiyarta.
Gaskiya.
Ko kuma ta zo ta yi irin wannan ɗin da abin da ya faru a Magadawa.
To amma tsakani da Allah wannan abubuwan da suke faruwa, tsakani da Allah laifin waye?
Tishu ɗin nan ka ba Asma'u.
Wato
Laifin waye tsakani da Allah?
Kuma an daɗe ana wannan. Kin san me yasa na ce miki an daɗe ana yi shine wallahi lokacin shekaru na ba su wuce 10 ba a duniya. Wallahi na san matar da take gasa cokali ta sa wa ɗan mijinta a hannu.
To gashi na gaya musu jiya
Jiya ma.
Ni ban sani ba ko tana da rai ko ta mutu.
akwai na gaya maka akwai matar take da take sa a buta ta sa barkono ta ba su su yi tsarki. Matan nan lokacin da za ta mutu in ka ga irin abubuwan da ta riƙe, wallahi sai da aka rufe ɗakin matan nan ta mutu.
Wane ita?
Rami da ta haƙa ba a wajen mutuwarta.
Ai ko kurege ba zai fita.
Mutane da aka zo yan unguwa aka ce wance aka faɗi son ta samu ta ake la ha'ila shi kenan suwa na sun huta shi kenan a zo a yi mata ma sutura kowa ta yake tab ai wallahi ko daga ni za a yi mata za ta samu aljanna ba zan je ba.
A ni zan je dan ka tai mana wari.
Ka gane har a gane misali ka gane Ai kana ji har a gane cewa ma zaluncin ki da cutar ki duk unguwa an gane yara ga talla talla kaga su dai bata ba sun yi makarantar allo ba, su ba su yi makarantar boko ba, su irin a hanya akwai fa wanda ya gaya min ya ce min shi tun da yake ya ce ba zai taɓa yafewa kishiyar babarsa ba.
Sai dame mu da wari. Ya fito
Na ce yi haƙuri, ya ce wallahi ba zai yafe ba. Ya ce kin san me yasa na ce miki ba zan yafe ba? Ya ce an saka shi a cikin makaranta, an sa shi a makarantar boko da babansa ya shiga a makaranta ya je ya kai shi, yana kai shi yana tafiya kasuwa ta ɗauko shi ta dawo da shi gida ta zaunar da shi saboda kai yayi karatun.
Dole sai ya rayu a jahili.
Ta ce wallahi tallahi haka kai daga ƙarshe ta rinka masa barazana ma baban ya rinka gujewa idan an kai shi makarantar ma ba zai zauna ba, gudu yake yi. Ya ce a hanya, ya ce a wurin abokinsa ya koyi rubuta sunansa.
La ilaha illallah.
Ya ce kina gani na kai, ya ce ban da ilimin boko, ya ce kuma kishiyar mahaifiyata ya ce ita ta ja min wannan abin. Yana kuka, ya ce min yana bakin ciki yana kuka. Wasu mutane ne suka aka dan damfare shi, gashi Allah ya mai arziki. Ya ce kawai dan bani da ilimin boko sai ai ta cuta ta. Sai nake ba shawarar gita wannan dan naka da ka ɗauko ya dan fara tasa tunda dan lokacin shekararsa 13. Sai nake ta tunda ka sa shi a makaranta ka dora shi akan hanyar business din ku rinka da wani ya cuce ka gara dan naka.
Gaskiya ne.
Kuma tunda ka ba ɗanka tarbiyya ba zai cutar da kai ba. Shine ya shiru yake hawa yake gaya min wannan magana. Yace wallahi yana hangowa sanda take zuwa ta ɗauke shi ta zaunar da shi ta yi daka ta yi abubuwan ta tana waƙe-waƙe tana abubuwan ta gama su shi dai ba zai je ba.
To ai anta Asma'u, ai wannan abin shi yake sa iyayen mata gabaki ɗaya suke jin tsoron wace za a shigo musu da ita ba san ya halinta take ba, tunda kin ga ba kwankwasawa ake kaji ya take ba a rayuwa.
Kowane irin masifa ce.
Matan da suke kisan mummuke irin na wannan 'ya'yan nasu, na rantse muke da girman Allah suna da bala'in yawa. Da a ce fili ne da za a faɗi abubuwa irin wa'annan da yawa, da sai an faɗe su fiye da wa'annan wa'anda aka ji. To ya kamata a ce mata iyayenmu ku ji tsoron Allah, wannan baiwar da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baku na tausayi, ku yi ƙoƙari ku riƙe wannan maintenance din, shi zai kai ku zuwa aljanna. Za ku duba ku gani gidan nan gabaki ɗaya fa mijin nan gabaki ɗaya in aka ce za a kasa shi kashi biyu, wai kowace ta ɗau ɓari ɗaya ta rayuwa, ta yaya za a yi ta rayuwa a haka? Kuma wannan mijin gabaki ɗaya fa cewa ake gabaki ɗaya dodo ɗaya ake yi wa tsafi, shi kaɗai ne tilo. In kuka kashe shi, kuka azabtar da shi, kuka wulaƙanta shi, kuka wulaƙanta 'ya'yansa gabaki ɗaya, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwarsa ba. Saboda me? Za ku duba ku gani an ce ɗa ne, ɗa na kowa ne.
Amma me a haka kuke so ku rayu da 'ya'yan naku su tallafe ku a rayuwa? Kuma yanzu ta kai ta kawo, Asma'u, duk irin wa'annan yaran da ake gallazawa, wallahi su ne masu ɗaukaka. Mu mun gani, muna da su da yawa ga su nan wa'anda sun zama wasu, kuma da su suke tutiya, da su suke alfahari. Ba na taɓa
Akwai ko da ta kira ni jiya fa, ita ma yar bafulatana ce fa, tana da gashi, kishi ya ba ta ce min wallahi aske mata take. Ta ce ta aske kuma gashin ya fito, ce ke sai ta sa aka yi mata billan garin su ita.
To.
Ba fa kawai saboda wai ba dangin iya ba na baba, ta kwashe ta suka tafi garin su, ta sa aka zazzane mata fuska saboda tsabar wai dole sai an shine uwa da ta zo aka dinka shari'a. Ka sai da suka shekara 7 ana shari'an nan na wannan abin da ta yi, ta aske mata kai, budurwar da ita ta aske mata kai, sannan ta sa aka yi mata tsago. Kawai Dole wai sai ta kai kai.
Dole ta mai da ta mummuna.
To shi ne dai nan kiran dai da ake da iyaye mata. Na farko duk abin da za ka yi, Asma'u,
Yanzu ka duba yarinyar nan.
A ne ka nisa.
Ki duba.
Wannan kira za ka yi mata, barka ji. Su ne fa suka ce ciwon ya mace na ya mace.
Na'am.
Su ciwon ya mace na ya mace ne, in ko gaskiya ce wacce kalmar, to kenan duk ya mace ya kamata ta tallafi yar dan wata mace ko yar wata mace, ba don komai ba saboda ciwon su iri ɗaya ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan ya duk duniya, ɗazun nan ne maganan nan, duk duniya in ban da Allah da Annabi babu wanda yake son ɗa kamar uwarsa.
Tabbas.
Babu mutumin da yake son ɗa kamar uwarsa. To duk mace tana son ɗanta kenan. Kai, ɗan da ba na halal ba, ɗan da ba na halal ba, Mal Ismaila, mata ke haifarsa su rene shi, su raye shi, ya zama mutum a rayuwar duniya, bare wanda akwai uwa, akwai uba, akwai dangi, ya kasance cewa kin bar shi a banza ya tashi a Dallas, kuma sai ya zama babban mutum, ya girma, ya yi wani abu na rayuwa na alheri, sannan kuma ki zo ki ce kina jin kunyarsa ko kina neman yafiya a tare da shi. Duk irin waɗannan abu idan ka kalla ko wallahi kai, Allah ya shirye mata wallahi.
Da shi maza da mata.
Ni na rasa abin da zan Ka gani yanzu nan gaba ɗaya Asma'u, gaba ɗaya inda ƙwallon nan take zubo miki gabaki ɗaya, ni gaba ɗaya kin kashe min jiki, na kasa cewa komai.
Saboda ai shi namiji shine mai gida, kuma shi ya kamata a ce ya kula da gidansa. Shi ya kamata ya sa ido akan matansa.
Saboda me, Hamisu, Mala Aminu, Asma'u, zaki duba ki gani irin rayuwar da muka yi a baya da kuma hannuwa da muka shiga da yawa da waye da sauransu, har aka zo ake alfahari da mu. Kuma muna ba wa 'yan uwanmu shawara, maza da mata, su ji tsoron Allah, su gyara wasu kurakurai nasu na rayuwa wa'anda za mu gina kan mu rayuwa. Na farko, za ku duba ku gani gaba ɗaya mu musulmai ne. Allah ya halicce mu gabaki ɗaya akan soyayya ta 'yan uwanmu. In mun ƙi gaba ɗaya mun haɗa a wajen abubuwa guda biyar, ya zama mana wajibi gabaki ɗaya dole sai mun yi rayuwa da su. Saboda me? Sai mun so Allah, sai mun so manzansa, sai mun so ahalinsa, sai mun so al'ummar musulmi wa'anda muke rayuwa da su. Kuma dole ne a yi soyayya tsakanin namiji da mace. Kuma an ce gabaki ɗaya shi namiji fa gabaki ɗaya Allah ya wajabta masa ya auri mata huɗu. Ta yaya za a yi ki gallaza wa 'yar abokiyar zamanki, kina tunanin in kika fita auren ki ya mutu, kina tunanin wani zai aure ki? Iya nan ma kin yi wa kanki fenti. Yanzu ta kai ta kawo, zaka ga duk waɗanda suke shiga cikin wa'annan situation din na rayuwa, in aka zo aka fara buɗe babin kaddararsa a rayuwa, sai an tambaya aurenta na farko me ya faru da ita, na biyu me ya faru da ita, na uku. Wani tun daga na biyu ma zai ce ta faɗi daga cikin nasararta a rayuwarta. Za su zo suna ta zaune, su ne za su yi ta zaman defo a gida, ba wani abu da za su yi. Daga ƙarshe sai su zama wasu taltalba ɗaiɗe ga baki ɗaya. Za ka ga suna ta yawo akan titi, ko kuma gaba ɗaya abin da suka girba shi za su zo su ta girba. Ka gansu ga baki ɗaya cikin tausayi da kuma wasu abubuwa, kuma kana tunanin wa'annan duk wanda ka gani a cikin wannan azabar ta duniya, ko kaskanci, ko yana tsince-tsince a bola, ko wani abu, ko yawon barace-barace ba shi da dalili, to wallahi akwai, in ka bi diddiginsa zaka ga ya azabtar da wani ɗan uwansa, ko kuma ya azabtar da wani maraya, ko kuma ya azabtar da wani bawan Allah, ko kuma ta cuci matar da take gidan, domin me? Ita tana tunani za ta rayu. To wannan ba rayuwa ba ce. Ni a tunanina ya kamata a ce mu gyara. Mu mata gaba ɗaya da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da su, ni'ima ne a tattare da mu, ba tashin hankali ne a tattare da mu ba. Wajibi ne iyayenmu mata, dan Allah dan Annabi, duk wadda take da hali irin na waccan matar, ta ƙoƙari ta zubar da makamanta ta ajiye su. Saboda me? Ita rayuwa ga baki ɗaya, kin manta akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi, akwai tsayuwa ranar alkiyama.
Komai daidai da sakan ɗaya ko da magana kika zalunci wani, Allah Ubangiji madaukakin sarki zai rama mishi.
To wai Ismaila, wai Ismaila, in ka duba ma wai duk abin da za ka yi wa wani na rashin jin daɗi za ka so a yi wa naka?
A'a.
Ni shi sa kawai na rasa ma me zan ce, wannan shine kawai magana.
Kana ji, ai abin da na faɗa yana ɗaya daga cikin, zaka ga yanzu ana ta zagin wasu matan, ana cewa sun ki aure sai raino, sai yawo da yara, sai waye. Ka ji wani na cewa shi ba zai aure ta ba saboda wannan 'ya'yan nata, tana tsoron to ita ba ta da halin ma da za ta riƙe su, amma ta gwammace ta ɗauko su ta yi jihari ta akwai matar da na gani a bakin asibiti, wallahi abin na tausaya mata. Akwai abin da ya kai ni naje ina neman wani abu a bakin asibitin, na ganta tana ta tiritiri da 'ya'ya, ta baza irin kaya, kai kayan kana ganin cewa ba su taka kara sun karya ba, ga yaran yan guyin guyin a zaune a gabanta, ƙoƙari take a sai kayan ta dan samu wani abu ta bawa yaran. Abin ya dame ni har na tafi, sai na dawo sai na same ta. Wallahi auren ne ya mutu. To irin wannan abin ne yake faruwa, yaran ta basu, ita yarinyar ma ɗaya irin kamar ba a daɗe ma da cire ta ba, an yaye ta. Sai take gaya min cewa yanzu wannan ɗan yarinyar ƴar ƙarama, wai a irin tarken akuyoyin nan aka lullaba musu irin zanen nan, ka gane, aka ɗan yi wata shara, aka ɗauko tabarma a nan, san yaran da babbar da mabiyinta da ɗaya, seti uku ne yaran. To a nan idan wannan ta yi fitsari, in suka yi fitsari ma a haka, ta ce zarni, ta ce wallahi biki ji yaran ne da suke zarni ba. Ta ce idan da ne kika zo gaban yaran ne, ta ce wallahi zarni kike, kin ga mata ne su, ta ce su fitsari ba za ta yi musu tsarki ba, su kashi, wannan babban yarinya ita ce za ta yi ta jale-jale ta yi wa waccan, ta ita kanta babban yarinya ba ta iya kanta ba, ya kamata a yi mata, amma ita za ta yi wa mabiya, ita za ta yi wa eguyiliya. Aka kira ta aka ce fa waɗannan yaran fa suna cikin musiba, ta zo ta ɗauke su. Ta ce kin ganni nan hajiya, ba uwa ba uba ba wani kwakwaran dangi. Ta ce wani ɗan uwan babansu ne shi ma da ta je ta yi jinyar shi bai da lafiya, ta yi jinyar shi shine kafin ya rasu. Da ya rasu shine gidan da ta yi jinya, yan uwansa ga irin abin da ta yi da waye, sai aka bar ta aka ce ta zauna a nan. To shi ma wani daga ɗaya ciki daga cikin yan uwansa ya zo yana cewa wai lalle lalle a zo a sayar gidan, za a raba gado. Ta ce suna son su tozarta ni, su wulaƙanta ni. Ta ce shine ce ga wannan kayan a nan zo nake dan side side na, nake dan wani a bakin asibiti na ganta, kuma yarinyar mace ce, ba hannun girma ne da ita ba, tunda kaga ƴaƴanta uku kuma su ne ƴaƴan na. Ta ce kana gani ka san abinci take nemo musu yanzu, to ka kaddaran wannan bata wuce auren ba, auren take so lokacin ne ganiyan ma auren ta, tunda matashiya ce, sai wani ya zo zai aure ta, waye zai runguje wannan ukun tunda ana cikin tsitsi, in ta kai su gidan baban su cutar su, babu wani kwakwaran dan uwan uba ko dan uwan uwa da zai taimaka mata. Ka gaya min yaushe za ta yi aure? Shi zaka ga matan sun yi yawa, ana ta sun kisi aure, ana ma sun yi yawa, sun yi yawa, duk irin wannan ake Saboda ita mace in dai ƴaƴanta ba sa kai ko ƴarka tana cikin nishaɗi, tana cikin jin daɗi, a hannun iyayenta fa suke, amma kullum
sosai. Da tsarkake.
wannan ɗin tunaninta da komai yana kan 'ya'yan, bare kuma a hannun mata uba da kasancewa azzalima ce. Ya za a yi hankalinka ya kwanta a hannun
Tunda akwai wanda ba
Ba zai yi ba.
Ka gane? To waɗannan
azzaluman ba, sun riƙe sun riƙe.
Ka san cewa azzalumi.
abubuwan waɗannan abubuwan su ne suke sawa, ka gane?
Akwai wannan azzalumanci.
So, duk da bangarori da yawa, akwai ɓangaren da ita uwa wadda aka saka ita ce azzalima, ita ce mai bita da kulli, ta rinka zuwa tana kikitsawa yaran gulma da munafunci da kidibibi da waye, tana koya musu. Akwai wanda kuma mahaifin shine ummul aba'isin, shi yake lalata duk abubuwan da suke faruwa, shine mai gutsun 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 ya lalata zamantakewa ta lalace. Akwai wanda kuma ita matar an riga an ɗauki hankalin miji, banda ɗauki hankali ko kuma wani abu, in dai ba ga soro gobe ne kai ka haifi 'ya'ya don kun rabu da matar ka auro wata tarin azar da zama ka cafa, aka ce in zaka so uba ka so ɗansa, in zaka so uwa ka so 'ya'yanta.
Sosai ma.
Ai wannan kalmar da ake faɗi tana da tasiri, saboda ba wanda zai haifi ɗa ko yana tare da 'ya'yansa ya so wai a wulaƙanta su in dai hankalinsa na jikinsa. To ko to wani ɓangaren ana samu wani lokacin ko ga an samu su matan waɗanda duk ga su nan muna ganin wanda aka rene suka zauna ba a hannu ba, mu mun zauna ba a hannun iyayenmu ba, amma kuma mun taso gashi mun samu tarbiyya, mun samu ilimi, mun samu komai, har ya kai gashi muna zama har mu ba wasu shawarwari. Ai, akwai mutane na gari.
Kuma abin da ake magana din na gaskiya, Malama Asma'u, shine da gaske ne mata su ne makarantar 'ya'yansu, su ne ummul aba'isin din jin daɗin yaro da ubansa ma gaba ɗaya, su ne ummul aba'isin na samun arziki da walwala da jin daɗi.
Gaskiya su
A ranar nan muna magana da ke, muna hira, na ce akwai wani mutum da ya ba mu bayani, ya ce idan ka ga mutum ya fito daga gidansa da safe, ya ce idan bai ba mu fara'a ba kar ka fara yi masa. Na ce "Ah, me ya saka?" Sai ce "A idan bai maka fara'a ba ka fara yi masa wani abu na wasa, in an taɓo shi a cikin gidan to sai ya ɓata maka rai ko kai wane ne. Amma idan ya kasance ya fito da jin daɗi daga gida, To lalle lalle kafin a samu abin da zai bata masa rai akwai yawa. To abin da zaka duba a nan gurin shine, Mala Ismaila, a wannan matsalar da ake samu ta lalacewar zamantakewar matan gida da 'ya'yan mai gida, abubuwan da suke haddasawa yana da matakar yawa. Yanzu abin da bayanin ba mun ba ta bayar, kaga na farko wannan abin ya haddasa jahilci ɗaya kenan, sannan zai haddasa talauci, sannan zai haddasa gaba tsakanin 'ya'yansa da 'ya'yanki.
Da dangi ma.
Ai ka tsaya ma tukunna kafin a je ga wa'ancan dangi. Idan aka je rarrabuwa za a yi, don kowa zai kamar na 'yan bal ne, kowa zai samu supporters, ko ba gani ba?
Zai sami 'yan baya.
Eh, kowa zai samu nasa 'yan baya, amma ku na cikin gidan da 'ya'yanki da 'ya'yan waccan ɗin, ko barin duniya ta yi ko barin gidan ta yi ko ma dai ya aka yi, to dole kin haddasa gaba a cikin su wanda ba za ta kare ba hatta nana 'ya'ya da jikoki. Ka fahimta? To maimakon a ce mata kuna yin irin wa'annan abubuwan, kai ba ma irin wannan ba, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu mazan suna son sa ƙara yin aure a gurin wata matar, su aure mata biyu, suke yin haƙuri. Idan zaka kalla ka ce kai wannan matar idan na auri wata, wannan 'ya'yan nawa ya za su kasance? Akwai matar da idan ka auro ta ka kawo ta cikin gidanka, in matanka uku ita ce ta huɗu, sai ta kori da buwar, sai ta tarwatsa maka da
Yanzu abin da kake faɗa a nan wajen wata gaba ce da muka zo da kake magana akan kishi ɗin nan. Kai ka san yanzu an kai muƙura ƙurewa, saboda akwai matan da tsabar balaƙin kishinsu sun kasa barin mazajensu su ƙara aure.
Ba fa kishi ba ne wannan.
Ka gane? To yanzu ta kai ta kawo yanzu Asma'u,
a unguwanni da layi.
Dole
yanzu abin
mata sun kifta su ta kifta ido.
Yanzu Yanzu abin da ya ba mu yake ba mu
ya ake ciki, ya za a yi? wallahi kuma takaicin ki ba wai harkar soyayya ake ba.
Gaskiya.
Wuce gurin ake.
Ba ma haka ba ma.
To.
Asma'u, yanzu maza ta kai ta kawo yanzu maza yanzu in fasa wannan kwan, maza sun kai yanzu auren rana ake yi.
Kamar yaya?
Yawwa, saboda me? Matar gidan ta tubure, ba za a karo wata ba. Za a zo a yi mata lumbu-lumbu, ba ta sani ba mijin ya auri wata matar, ya je ya kai ta gida, ya kama mata, yi mata komai da komai, kuma yan uwansa sun sani, danginsa sun sani, amma ita da danginta ba su sani ba. Shi da rana yake zuwa, da rana da yamma da daddare, ita kawai kwana ne nata, saboda tsaban masibarta, kuma komai da komai da komai.
Wanda na gani ma ya raba dukiyarsa har ya bata nata. An yi auren, amma shi ita wannan nan makociyar garin Kaduna, Kaduna ya je auren da ya aure ta a can Kaduna, saboda shi a can yake aiki. To kuma ya ita ta nan din tana wani aiki ita ma. Sai aka ce mata to su zo su tafi, sai tafi can da ita. Ta ce ita ai ita ba tafi ba. Da ya ce zai aure, ta ce wallahi in da ya aure wallahi sai ta kashe su su biyu. Aka zo aka zauna zaman sulhu, ta ce ai ita faɗa, ai idan ya sake aure wallahi sai ta kashe su. Haka ta faɗi wannan farcin. Sai ya ce to shi ke ne mata alƙawari ba zai aure ba. Da aka tafi can ko ya samu mata a can yi aurensa. To a halin da nake gaya maka ma, da yake yana da kuɗi yana aiki, su mutanen Kaduna can da wannan matar suka san shi, su kuma mutanen nan da ta nan suka san shi.
To kin ga shaidunsa gari biyu kenan.
To ka gani, sai aka yi wani abu. To mahaifiyarsa ta sami irin ciwon barin jikin nan, ta fara rashin lafiya, ta samu paralysis ɗin nan. To ta fara rashin lafiya, sai kafin ta rasu sai ta kirawo shi. Yanzu shi 'ya'yansa biyu da akwai cikin na uku A Kaduna.
a can garin.
Ita kuma 'ya'yanta a nan bakwai, ita ta nan ɗin.
An samu
Eh, kaga 'ya'yansa takwas, bakwai a ta wajen tara.
Tara.
To sai ta kirawo shi mijin, ta ce mishi to ban san me zai biyo baya ba, saboda wataƙila da ina raye idan wata masifa ta taso zan iya tare maka ita, amma yanzu wannan abun ba zan iya tare maka ba. Amma abin da ya kamata kai shi ne ka je ka raba dukiyarka, ka je ka ba waccan matar, ka ce ku yi haƙuri na wani lokaci, ka dawo ka ci gaba da zama da wannan matar taka. Tun da ba na raye za ka iya bijire mata ka yi aurenka. Idan ta ce sai dai ku rabu, ku rabin. In kuka rabu, ka je ka ɗauko wancan ɗin ka aura, ka ce so kake ka taimaka 'ya'yanta, ka aure ta. Kaga ka zo ka haɗa family ɗin ka guri guda. Ka gane me aka yi? Sai ta ce masa haka za ka yi. Yace to ai shi yanzu ga furucin da ta yi, ga abin da ta faɗa, ga kaza ga kaza. Ta ce wace ce? Ni ce nake hana ka dama in ka taso. To ni ban san abin da Allah zai ba.
Amma abin da nake so da kai, ita wacce matar ta san halin matarka, ta san halin da ake ciki, ka je ka gaya mata cewa ta yi haƙuri, za ku rabu na wani lokaci.
Kuma duk albarkacin 'ya'yan fa take ci.
Ta ce saboda Ta ce saboda abin da yasa na ce maka, ta ce saboda komai zai iya faruwa.
Ya wuce wai.
Ai ko ba a yi sati 2 da maganar nan ba mahaifiyar shi ta rasu. Allah ya mata rasuwa. Ya je ya samu waccan mata ta Kaduna, ya ce to kin ji, kin ji, kin ji yadda muka ta yi kuka, ta yi kuka. Ya ce na yi miki saki ɗaya. Ya ce duk abin da kika sani na rayuwa zan miki. Ya zuba mata kuɗi a account, ya ba ta kuɗi, ya ce ta yi jari. Dama kuma tana aiki, ce ki ci gaba da kula da yaranki da komai da komai. Ya ce zan dawo bayan wasu lokaci. Ya ce ina nan tunda ni anan nake aiki, idan na tafi, amma zancen in zo gidanki ko in yi wani abu ba yanzu ba tukunna. Allah in gaya maka, sai gashi ashe rabon za a yaka a cikin wannan zaman makokin da aka yi. A ciki aka samu wani, aka je aka ce masa, aka ce mata ai aure, ai kaza, ai kaza. Ba san cewa ma an raba auren ba, ya neman musu wani gida can a wata unguwa, an gina musu gida, an musu komai, sun ma bannan sun yi waye. Ta yi tracing ta tafi, ita matar uwar gidan tana neman wai yayi aure kaza kaza. Kowa zai gaya mata eh yayi aure, amma gaskiya ba a san yaya, saboda shi ba mai shiga cikin mutane bane ba, ba a sani ba. Tana ta neman, tana ta bincike kaza kaza. To da ta zo sai ta zame shi da magana ai yi aure, ce to yace yayi, sai yayi auren ma, yace sai yayi. Suka yi ta rigima, yace in dan yace ya je ya ɗauko ƙwace, idan baki kashe ni ba yau ni sai na kashe ki. Ya mata irin burgan nan.
Barazana.
Yace kai kin saki, yace aka ce ya mata lilizi, mata dukan tsiya. Yace sai yayi maganin ta. Ka gane? Ce ke ban da dalilin 'ya'ya da waye da waye, kin isa ma a miki wannan. Ya kore ta, yace tafi sai da ta nemi, sai ya neme ta. To mutane da suke magana cewa wani abin take ne, abin ya karye, waye waye me
A abin da ya karye shine rasuwar mahaifiyarsa.
To shine sai shine Shine al'amin sai ya kore ta ita ma, ya dawo ba kowa daga shi sai 'ya'yansa.
Dan ga babban asirin da ke hana shi aiki. Sorry.
Kawai ya je ya bugo katin ɗaurin aure, ce aure zai yi. Akwai matar abokinsa da ya rasu ya bar mata 'ya'ya guda uku, shi tausayin ta yasa zai aure ta. Ya je ɗauko wannan matar ta, sai zo da ita da 'ya'yansa da komai. Sai sannan a hankali a hankali ya gaya mata, ya ce wannan mata ta shekarar mu kaza da ita mun yi aure, ga 'ya'yana nan, saboda kan in zo in mutu ki zo ki ce wannan 'ya'yan ba 'ya'yana bane ba. Ya gaya mata, kuma kaga dole an zo an zauna. To yanzu da haƙura ta akai auren ma, tunda shi yana son yi auren.
Ta samu daddaɗan zuciya tun farko.
To kamar yadda Ismail abin da yasa ya tuno min wannan labarin, magana ta gaskiya wannan abubuwan suna faruwa, suna faruwa. In kin ki, saboda ni ba zan ce a miki kishiya ba, ba zan ce kar a yi miki.
Na rantse da Allah ne na ce a miki.
Amma Ya ka ji, ai ina da dalili, ina da dalili.
Allah ne fa ya bada umarni. Saboda ke mace ce.
No, ba haka bane ba.
To.
Ko ni mace ce, in mijina ce zai kishiya, ni ba zan hana shi ba. Ina yawan faɗe, da gaske nake, ina da kishi. Ai magana ɗaya ce kuma mu yi ta domin Allah. Ina da kishi, duk abin da nake so ni ɗaya nake son in so shi, ko ma me. Waya ta ce ni kaɗai nake son ta, ƴaƴana ne ina son su ni kaɗai, mijina ne ina son shi. Amma ni yanzu yadda na waye, yadda na san rayuwa, nake gogayya da ku, na san halin ku, muna tare da ku, muna aiki yau da kullum. Wallahi in mijina ce zai yi aure ba zan hana shi ba, saboda ina gan abu ne ke idan na hana shi akwai kura, kura kuma da zai ɗauko min sai ta fi rashin auren yau.
Gare ya auren.
Gare ya auren sa. Amma ni ba ruwana da mijin Hadiza da mijin Aisha da mijin Khadija da mijin Farida, ruwansu ne sun ƙara aure, sun yi aure, ba matsala ta. Amma ni yayi in dai irin wa'annan yawa yawan da wa'annan abubuwan zai je yayi na zamantakewar rayuwa. Ka gane me nake nufi? Ba wai wani abu bane. To da haka wa'annan abubuwan, ka gane, kuma ina yawan faɗe cewa ki yi haƙuri ki zauna a gidanki, saboda fitarki a gidan shine matsala. Na ɗaya dai kika ke ba za ki je ki aure a jin daɗin rai ba, kina tunanin ƴaƴanki wanda kika bar wa ƴaƴan naki a gidan, kin tafi tana cutar da su, tana zaluntar da su. Yanzu wannan yarinyar da aka zo aka yi mata dukan kawo wuƙa.
Wannan a Magadawa ɗin nan.
Eh, ta dawo yanzu babu wani abu a jikinta da yake aiki yanzu Ta rasu.
Ta mutu.
Yanzu kuma uwar gashi ta dawo, ta zo tana kuka, kuna koke-koke tsakanin mijin wancan da ke matar Da masu ƙaunar ku suna koke.
Da masu ƙaunar ku.
To yanzu da ba a rabin ba, da wataƙila ba wannan zancen ake ba.
To ai zuciya ne.
Don wata ita akan a kishiya za ta ce ita garar da kishiya gara ta fita.
Son zuciya ne. Son zuciya ne, kin gane? Kuma sannan wannan dama ce da Allah Ubangiji madaukakin sarki ma yake son mutane har ya bankaɗo irin wa'annan abubuwan. Wata yanzu da za a ce za a buɗe ƙofa a kira waya, wa'anda suke kan tsini irin wa'annan Asma'u suna da yawa, wa'anda aka zalunta, aka zaluntar, ko kuma ita matar uban ita take zaluntar, ko kuma ita wadda ta fita ɗin ita take zaluncin. To suna nan da yawa. To.
To mu abin da muke kira wannan fili mai albarka da yake kira wannan rayuwa da ake cewa muna cikin wannan rayuwa sosai, sai mu ta cewa wasu abubuwan suna faruwa, laifin waye, laifin waye, laifin waye. Mu kanmu akwai laifi fa. Allah baya barin zalunci fa. In ka zalunci dan wani kana tunanin ɗanka shine ɗa, ɗan kowa banza ne, to ka riga ka jahilci kanka, kuma ka cuci kanka, kuma ka cuci rayuwarsa. Kuma dama ce da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu har mu shigo wannan fili namu mai albarka mu sanar da ƴan uwanmu maza da mata waɗanda suke cikin kadami irin waɗannan abubuwan. Kai ƙoƙari ka cire wannan kwarin da ka sa kake ƙoƙarin zaki harba ko zaka harba, ka cire wannan abin ka ajiye, ka koma da komai naka zuwa ga Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya halicce ka kuma ya kage ka. Kuma kakka manta fa, da kai da shi da mijin da 'ya'yan da waye, ba wanda ya san shi ne ranar da zai mutu. Da a ce kowa ya san date birth ɗinsa na rasuwa, da tuni mun shiga taitayin mu, mun barranta da abubuwan nan da suke faruwa. To wajibi ne a matsayin mu na maza mu kuma mu ji tsoron Allah. A duk lokacin da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baka linzamin gidanka a hannunka, an sa ma wani silke ne mai ƙarfi wanda zaka riƙe, shine zai ja ka zuwa da aljannarka, shine zai ja ka zuwa da wutarka. A matsayinka na namiji da Allah Ubangiji ya baka dama, kai ne za ka yi rulin ɗin gidanka. Matan nan fa huɗu aka ce ka aura, in ka so ka yi adalci a tattare da su za ka yi adalci. Kuma in Allah ya baka damar, tun da ya riga ya ce ya baka dama ka auri huɗu, ya san izzaka na namiji, za ka iya control ɗin matan nan da ɗaya zuwa huɗu. Wani ma in za a yi kwarkwara ma yana so, amma a yanzu guda ɗaya tallin cal.
Wajen 'yan matansa 30 a waje.
Sai abin da ke
Wajen 'yan matansa 30, in ma bai ce yana so ba, yanzu bin su suke yi su ce suna son su ga sanan. Ka ji yanzu mafi korafi da mata suke kamun, wallahi wata ce ta makale masa a gurin aikin su, sai ya ce wannan yau ya ɗauki wancan, yau ya canja wancan. To ya ba zai ɗauka ba, ya ba zai canja ba? Yana da dama, yana da lafiya, yana da ƙarfi, kuma Allah bai haramta masa ba. Kin hana shi, kin tare, kin toshe.
Idan ta yi sa'a ma ba a danginta yake neman yan uwan nasa ba.
Ai a danginta ma sai ka samu budurwarsa. A danginta ma Allah ka san In kika fiye sai aka ce bincike ba abu kyau.
Kai?
Kina bincikawa ya shiga a cikin dangin sa ma, a duk dangin ki da dangin sa Za a samu zafafa a cikin, musamman ma kika ji wata tana yaya yaya, to ki kula.
Yana da guda uku ko guda huɗu.
Kawai.
Wayo Allah na.
To ai Asma'u, kin ganin maganar da muke ko zaluncin nan da
Hadiza, ke ba ki bari a yi. Nan akwai kalli baralli.
Zaluncin nan da mata suke ko, wallahi ko ni ko abin mamaki yake ban, saboda kakki manta irin tausayi na ya mace wadda take kula da tarairayar kanta da kanta da yar wata, da in aka zo biki in ka ga mata inda suke ƙoƙarin su ba wa mata yan uwansu gudunmawa, in ta kai ta kawo, Asma'u, su za su je su yi wa waccan murna za a ƙara mata, amma me su ba sa so a ce su za a ƙara musu. To wannan zalunci ne da kuma ƙasƙanci da wani abu da yake faruwa a tattare da mu. Mu abin da muke kira da maza, dan Allah dan Annabi, a matsayinka na namiji da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baka ragamar gida, ka ji tsoron Allah. Matan nan da 'ya'yan nan gabaki ɗaya, da duk wadda za ta shigo da wadda kake mu'amala da ita, kowace ce, kiwo Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baka, kai ƙoƙari ka zama jajirtaccen namiji a gidanka. Duk wani kishinta da wani abu wanda ta san za ta cutar da al'umma ko za ta cutar da kai, kai ne kake ta shan wahala. Yanzu ta dora shi akan layin fa da kullun yana police station, yana tunanin ya za a yi, ya za a yi. Yanzu ta janyo kanta, ta janyo yan uwanta, ta janyo kanta tsana, kuma daga ƙarshe zai sake ta, kuma ta zo kotu ta hukunta ta, sannan kuma daga ƙarshe ta je ta girba abin da ta girba, da akan abu guda ɗaya, akan ₦20, ₦20. Mu da ta zo mun yi karo karo ma sai mu taɓa ta 20 20 so dubu ma ga baki ɗaya, ta haƙura ta bar yarinyar nan ta rayu. Amma me a yanzu ta zo ta ɗauko ba shiga uku ba, yanzu gashi ta shiga 20.
Da 20 ne da sauƙi.
To kaga to Shine ai.
Ta shiga gaba ɗaya wannan. Dan ka san wannan ko 'yar uwar mu ce, wallahi sai na cire ta a dangin mu. Ina gaya ma gaskiya, sai wallahi ba zan nuna wannan in faɗi labarin tance 'yar uwata bace. Ya za a ai barin gaya maka, mummunan gyambo a ƙasa ake shata shi. Kowanne mutum yana son mai kyau wallahi, sai wanda bai samu ba.
Da ba a san ban haɗe shi ne da yawa.
Amma an yi tufaki masana waɗanda suke jajirtattu da kuma waɗanda suke da gogewa a harkar.
Na'am.
Idan mace ta ce in ka ce za ka yi aure, namiji ce zai aure, mace ta ce wai tana kishi, wai ba ta so ya aure, to an ce ka gaya mata ƙarya take, san kanta take, ba wai kishin ta.
To albishirinka, ni na rasa gane matan na auna da Allah gaban nan ta ƙarshe lokacin yayi na ga alama.
Wannan
Amma bari ki ji, wai mata ba sa son ai musu kishiya, amma suna son su ɗauki yarsu su kai ta gidan kishiya.
Ni dai ban ci a kowace kishiya ba, ba ruwa.
Ya san ni na faɗa.
Ai abin da na gaya miki kenan, amma ni na faɗa idan nawa yana da ra'ayi ya ƙara aure, wallahi tallahi ba zan hana shi ba. Ni yanzu ka gashi na taho aiki, sai ta dafa mai abinci in ya dawo, sai ta dan mun wanke wanke, sai ta dan mun gyare gyare, a maimakon je ɗauko wasu safuna da bahaisa, sai ta ɗauko mun Sai na samu nani ba.
Nani ke.
Kina kallon fa duka fa suke fa. Kina kallo.
In baka iya ba.
Me wai kamar ya duka?
Kina kallo gashi an ban mata 'ya'ya ta turmi.
Ai wannan ba sa tare ne.
da Ke ni ba, ni na son ta ai.
Wannan ai tare ne ba sa ne.
Abokiyar uwar zama a ba ma ya haka da ita bane.
To mu dai kiran da muke yi, yan uwana, dan Allah dan Annabi a rage wannan abun. An ce kishi kumallon mata, amma me sai ku koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin kishin da suke yi. To wannan shine koyi mai kyau wanda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ɗora a kan rayuwarku, shi zai kai ku tudun mun tsira. Za ku duba ku gani wannan ne tsari mai kyau. Allah Ubangiji ya mana albarka.
Masu sauraro, na so mu ɗaga layin waya kuma musamman ma da na bujiro da abubuwa da yawa, amma gobe za mu haɗe da ku, kar ku dawo. Abin da muka yi daidai Allah ya sa albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Na san sai an yi da sun kira ruwa harshe. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyan mu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya, na dawowa Allah dawo mana da su lafiya. A madadin kowa da kowa, musamman Malam Hamisu da ya sada mu da ku, da kuma shi kansa mai cewa ai ƙari, da Malam Unique, daga kansa za mu fara gani idan da gaske ne sai ai sala.
Aminu Ahmad Abbas Daga kan Malam Unique ɗin ko daga kan ni da na faɗa?
Dukan ku daga kanku za mu fara.
Insha Allah, ai,
Kuna hanya ko?
A, dama.
Kun ji wallahi mazan nan wallahi ba sa son aure guda ɗaya. Wallahi aure aure suke so da yawa, ba mu da yadda za mu yi da su.
Allah ne ma ya tabbatar maka da ba ma son
Mu dai mu yi iyayen mu, mu musu biyayya, mu musu ladabi da biyayya.
Baban Baisa, wallahi duk wanda yake da mata ɗaya a larura yake, sai dai kawai Allah Ubangiji ya fidda mu.
Eh? To mata zan ba ku sirri Zan ba ku wani sirrin an je alibidi wanda ba za a karo muku kishiya ba, sai dai ki je na a ina ai ba zai yi ba.
Da alamu Unique, da alamu Unique. Asma'u.
Daga ke sai rijiya, ba zan kula kowa ba.
Sai rijiya. Ni ta ganin da ya faɗa rijiya ba har yanzu ai wallahi ba ke sai rijiya.
Wallahi azance ne kawai. Laila Majnun.
To kina nan ma ya karo bare ba ke. Wala kara zai yi.
Allah rufa asiri.
Amma malamin na san kai zaka rufe ƙofa hudun nan ko in ba wasa ba.
A sai ya rufa. Dan yanzu haka ma akwai uku.
Alamu suna da kaga yana murmushi.
Tunda baba ya ai tun daga liman.
Gaskiya da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
To Allah ya sa mu dace, ma sauraro dai.
Allah ba mu alheri.
A sai mun an jima za mu ce ma'asala.
Wannan.